Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Masu kallon mu da sauraron mu, da fatan ana cikin ƙoshin lafiya. Kamar yadda aka saba sani, ni ne naku Ɗan Bari Bari TV Kanuriya Tadando, da fatan ana cikin ƙoshin lafiya. Mutum da yawa, wasu daga cikin wanda suka ga wannan tarin al'umma za su so su san menene yasa aka yi wannan tarin al'umma, sannan kuma menene mai girma ambassador yake faɗa a wannan lokacin. Insha Allah zan mu sako muku ainihin full ɗin bidiyon ta yadda za ku ji menene ya faɗa kuma.
A yau dai muna shekara ta 2023, Afrilu, watan 4 ya kwan 1, kuma wanda ya daidai da hijirar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam 1444. Muna cikin watan Ramadana. Allah Ubangiji ya karɓi ibadunmu insha Allah. Wannan dai taro da kuke gani, Alhaji Muhammad Isiya Kato, ambassador ɗinmu na Nijar wanda aka kawo shi nan Libya domin ya kula da ainihin abin da yake matsalolinmu. To, tun da ya zo dai ya hudo da wata al'ada wanda mazaunan Libya ba su saba ganin ta ba, shine a dukkanin watan Ramadana sai ya tattara dukkanin mai ƙarfi da wanda baya da ƙarfi, babba da yaro, kowa da kowa, domin a zo a sha ruwa tare kuma a nemi ainihin gafara ga juna insha Allahu. Wannan taron dai babu wanda kalan irin mutanen da babu, 'yan ƙasa ne, wanda ba 'yan ƙasa ba, kowa da kowa ya halarci wannan taro insha Allahu. Idan aka ce kowa da kowa, ba a cewa wai kamar wani zai ɗauka cewar duk duniya ne. Aka ce kowa da kowa, idan aka ce kowa da kowa, mai makami da wanda baya da makami, tsoho, yaro, idan wayannan mutanen suka halarci wuri, to ya zama cewar kowa da kowa ya halarci wannan wuri insha Allahu. Ku biyo mu ku ji me ya faɗa kuma menene saƙon shi a cikin wannan bidiyo nashi. Ni ne naku Ɗan Bari Bari. Wanda ya daidai ga 10 ga watan Ramadana da muke ciki, ku biyo mu a cikin bidiyon.
A kallon da muke muna jira mu ga hannunku mai albarka kun ɗauka kun sankama mana shi a wajen subscribing, kanan ku danna mana ƙararrawa. Mun gode, ku tura zuwa gaba, hakan yana sa mu nishaɗi. Mun gode da kulawa, Ɗan Bari Bari TV naku ne.
Jama'a, kusanto, a kusanto.
Lalle wanga abu da muka soma tun bara, tun da na zo, abu ne mai kyau. Wanga abu ina jin ya gama zuciyan kowa da kowa. A sha ruwa tare, a ga juna, ko a sasanta, kowa ya gaida wani, kuma kowa ya yahe ma wani a cikin watan ga mai albarka. Muna godiya. Allah ya sa albarka. Kuma Allah ya bar mu tare.
Amin da amin.
Kuma Allah ya kawo ma ƙasar mu kwanciyar hankali. Dan ita ƙasar tamu yau abin da ya mata saura kwanciyar hankali. Da yardan Allah, in ƙasar na hankalinta ya kwanta, sai kun ga waɗanda muke zuwa wurin su, sai sun je wurin mu. Da yardan Allah. Amma kun ga haka nan ya fara, kuma kun fara gani. Kwanakin baya kun san ban jima ba na je gida. Shugaban ƙasa na gaida.
Muna gaida shi.
Ya san muna gamuwa cikin watan ga na azumi, kuma na maimaita mai, na gaya mai yadda zaman mutanen da yake nan, haɗin kai ɗinsu yadda yake nan, duka na gaya mishi. Ya yi jin daɗi, muke gaida ku. Yana roƙon ku, wanga zaman tare, wagga soyayya ta tsakanin mu 'yan Nijar, ya zan abun da yake karuwa, ba abun da yake raguwa ba. Shi ne nake so in gaya muku. Kuma wagga gamuwa duk lokacin da muka iya yi ta, ina roƙon ku ne a yi ta. Ni dai ina nan tare da ku, ni da ma'aikata waɗanda aka kawo nan ambassade su muku aiki, su ma ƙasa aiki. Muna tare da ku ko da yaushe, insha Allah. Bismillah, wanda yake da
Ɗan gyara mu.
Sai dai godiya kai Ubangijin Allah. Abinda muke godiya da Ubangijin Allah ya kawo muna wannan jikade namu wanda ya zama nan yana jin ciwon 'yan ƙasa, yana ƙaunar 'yan ƙasa. Don mu muna zaune cikin Libya fiye da shekara kusan 20 da wani abu. Ba mu taɓa samun wani ambasadar wanda zai gayyata 'yan ƙasar shi su zo su gana, su zamna tare, su ci tare. Irin wannan ambasadar ba mu taɓa samun shi ba. Kuma Allah ya saka mishi da alheri, wanda ya ɗauki 'yan ƙasar shi duk guda ne. Allah Ubangiji ya saka mai da alheri, Allah ya biya cikin gidan aljanna. Muna mai wannan fata. Allah ya tabbatar da alheri.
Mai girma ambassador, bayan mun gama sallar mangariba ya yi wancan jawabi, a nan take kuma ya juya hankalinsa ga ainihin Baƙi Laraba wanda ba sa jin Hausa, domin ya gaya musu ainihin irin godiyarsa da kuma irin karramawa da suka yi da kuma irin alaƙar tsakanin Libya da Nijar. Kuma yana da kyau ya gaya musu shine sai ya juyo hankalinsa, ya nuna hannunsa mai albarka, ya jawo ainihin consul, yana gaya wa ainihin consul abin da ya kamata ya gaya wa Larabawa da harshen Larabci.
Cette fraternité qui fait que les populations ici sont là-bas et celles de là-bas sont aussi ici.
هو اللي يجعل السكان هنا موجودين هناك والعكس.
Mais on est aussi unis par ce qui nous a réunis aujourd'hui ici, l'islam.
يجمعنا ما يجعلنا حاضرين هنا هو الإسلام.
Parce que le Niger est un pays musulman.
النيجر دولة مسلمة.
La Libye aussi est un pays musulman.
وليبيا أيضا دولة مسلمة.
Donc c'est deux pays qui partagent tout.
إذا هي دولتين يجمعها الكثير.
Et je suis content aujourd'hui que ma famille soit là avec nous.
ومسرور جدا بأن عائلتي موجودة هنا.
Pour qu'elle soit connue par les Nigériens qui sont là.
النيجيريين الموجودين هنا.
Nos frères, leurs frères à eux.
وأخوانهم هنا.
Parce que le frère de ton frère est ton frère.
أن أخو أخوك هو أخوك.
Merci bien.
Bayan godiya da jawabi, mai girma ambassador ya nuna cewar ƙasashen Libya da kuma Nijar duka ƙasashe ne na ainihin musulmai. Su ma Larabawan ba su yi gum da bakinsu ba, ga abin da suka faɗa su ma.
C'est nous considérons le Niger comme notre pays.
زي ما قال السفير، علاقة ونحن مسرورين معاكم نتعرفوا على الناس.
Comme Nous sommes aussi Connaître les gens.
شكرا.
Ku bani kiɗa za na gaida toron giwa.
Ambasadar Libya.
Ambasadar kana da halin girma. Ah,
Isiyatu jaruminmu ne.
Kai za mu muje mu ginshikin talakawa.
Ambasadar Libya.
Abdulaziz shi ya ce ne baitin.
Isiyatu jaruminmu ne.
Ya ce ne ya ba wa namu mai talakawa.
Ambasadar Libya.
Isiyat ambasadar na Libya gwarzo.
Isiyatu jaruminmu ne.
Amini ne ga Bazoum maso talakawa.
Ambasadar Libya.
Yam Jamarau Nura tamburan ni na yiwa.
Isiyatu jaruminmu ne.
Isiyat ambasadar muje. Hayya. Ambasadar a gaida jan zaki.
Sannu jarumi.
Mun gaishe ka Isiyat mai hali na arziki.
Ambasadar a gaida jan zaki.
Sannu jarumi.
Mun gaishe ka Isiya jagora na arziki. Ambasadar a gaida jan zaki.
Sannu jarumi.
Mun gaishe ka Isiya jagora na arziki. Ambasadar a gaida jan zaki.
Sannu jarumi.
Mun gaishe ka Isiya jagora na arziki.
Farko sunan ka zan saka Allah rabu ka riƙe.
Ambasadar Libya.
Kai ne kai yau mutum da aljan Allah mamallaki.
Alkhairi gida gida, Isiyat kai gwanin mu ne.
Isiyat jarumin mu ne.
Baba Bazoum garkuwar mu ne 'yan Nijar gaba ɗaya.
Ambasadar Libya.
To aiki kullum yake ƙasar Nijar na ta ci gaba.
Ambasadar a gaida jan zaki.
Sannu jarumi.
Mun gaishe ka Isiya, jagora na arziki.
Allah shi ne ya baka ambasadar, mu je gaba.
Ambasadar Libya.
Isiya da ƙaryar mahasada ba za su yi kamar ka ba.
Isiyat jarumin mu ne.
Zuwan ka Libya ta ɗau haske du gaba ɗaya.
Ambasadar Libya.
Domin kai ne ka ba wa ɗan Nijar duka gudunmuwa.
Ambasadar a gaida jan zaki.
Sannu jarumi.
Mun gaishe ka Isiya, jagora na arziki.
Kai a gala gaida kai mu je mai haƙuri da gaskiya.
Ambasadar Libya.
Amini ne ga Isiyat, ka saba da juriya.
Isiyat jarumin mu ne.
A gali jinjina nake maka Jimrau da gaskiya.
Ambasadar Libya.
Ni Jimrau naku ne 'yan tarayya gaba ɗaya.
Ambasadar a gaida jan zaki.
Sannu jarumi.
Mun gaishe ka Isiya, jagora na arziki.
Matar Oga Hadiza, gaishe ki nake uwar gida.
Ambasadar Libya.
Mai alkhairi Hadiza, matar Isiyat nake nufi.
Isiyat jarumin mu ne.
Kinnar mata Hadiza mai kyan hali da kwalliya.
Ambasadar Libya.
Ni dole na jinjina miki mai haƙuri da juriya.
Ambasadar a gaida jan zaki.
Sannu jarumi.
Mun gaishe ka Isiya, jagora na arziki.
Kai barayin gaida kahina yar oga guda ɗaya.
Ambasadar Libya.
Gaji yar lele a gun uwa da uba mai farin hali.
Isiyat jarumin mu ne.
Kahina Allah tsare ki ne na gaishe ki jaruma.
Ambasadar Libya.
Nura Jamarau ke yaba miki, Allah kare yin biya.
Ambasadar a gaida jan zaki.
Sannu jarumi.
Mun gaishe ka Isiya, jagora na arziki.
Abdulaziz ne ya saka da yau waƙan nan gaba ɗaya.
Ambasadar Libya.
Dan amana ne ga ambasadar Isiyat na gaskiya.
Isiyat jarumin mu ne.
Abdulaziz Haruna jarumi shi baya hayaniya.
Ambasadar Libya.
Muje dai Abdulaziz ga Jimrau na ta jinjina.
Ambasadar a gaida jan zaki.
Sannu jarumi.
Mun gaishe ka Isiya, jagora na arziki. Ambasadar a gaida jan zaki.
Sannu jarumi.
Mun gaishe ka Isiya, jagora na arziki. Ambasadar a gaida jan zaki.
Sannu jarumi.
Mun gaishe ka Isiya, jagora na arziki. Ambasadar a gaida jan zaki.
Sannu jarumi.
Mun gaishe ka Isiya, jagora na arziki.
Hello, hello, Agali, ga saƙon al'umma ka baiwa ambassador Isiya. Excellence. Aha. Aha. Wannan kiɗin daban yake mai sauraro, sunan kiɗin mun ji mun gani mun shaida. Hello, hello, Agali.
Abdulaziz Gwarzo shi ne ya ce na rero waƙar. Ja mu je zuwa Gwarzo.
Ambassador maso talakawa.
Isiyat muna bayan ka domin kana da alfarma.
Ja mu je zuwa Gwarzo.
Ambasadar maso talakawa.
Isiyat muna bayan ka domin kana halin girma. Ja mu je zuwa Gwarzo.
Ambasadar maso talakawa.
Isiyat muna bayan ka domin kana halin girma.
Ja mu je zuwa Gwarzo.
Ja mu je zuwa Gwarzo.
Isiyat muna bayan ka domin kana da alfarma. Farko na sanya sunan Allah mai safiya zuwa rana.
Ambassador maso talakawa.
Ya Rabbana ka dafan yamjin rauza na rera waƙe na.
Ambassador maso talakawa.
Zana waƙe zaki Isiyat mai gaskiya da san juna.
A kallon da muke muna jira mu ga hannunku mai albarka kun ɗauka kun sankama mana shi a wajen subscribing, kanan ku danna mana ƙararrawa. Mun gode, ku tura zuwa gaba, hakan yana sa mu nishaɗi. Mun gode da kulawa, Ɗan Bari Bari TV naku.